Gaishe ki lahiya uwar jiki.
Kai, wala haala.
Malam Iro.
Salamu alaikum.
Amin.
Ya gari?
Alhamdulillahi.
Madalla.
Joɗa mana.
To, kuna hutawa a gari fa?
Wallahi kuwa, wallahi.
Sannu sannu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kai, jam.
Jam kalau wallahi.
Madalla.
Sannu sannu.
Ta wuro.
Kai, jam kalau wallahi. Mutanen gari kuna jin daɗi. Ku yi shekara 3 ko jajjaɓi ko ciwon kai ba ku yi ko ɗaya ba.
Malam Iro, ya na ganka a birkice haka?
Ya Kadibo, ba dole ka ganni a birkice ba. Yaron wajena Musa shekara guda ba shi da lafiya. Na sassaɓo mai maina na jiƙa ya sha, na jiƙa mai ceɗiya ya sha, na jiƙa mai marke ya sha. Yanzu haka ma zan je in caccaɓo mai wani maganin ne in kawo masa.
Malam Iro, ba za ka ɗauke ka kai shi asibiti ba? Ga hanan yanzu asibiti likitoci ga masu kula da lafiyar mutane.
Birni akwai kashe kuɗi. Yaron wajen Buba ma da aka kai shi asibiti birni, har da ya cinye saniya uku tukunna aka dawo da shi gida.
Haba Malam Iro, baka san da asibitinmu na cikin garin Tumbi ba? An kawo mana ma'aikata masu kula da lafiyar majinyata, suna raba magani kyauta.
Bo ba mu da masaniya, ashe 'yan birni wayo kuke mana. Bo yanzu haka ba inda zan tsaya, za mu je mu ɗau yaro, ba inda za mu kwana sai asibiti, magani kyauta.
Sallama ne, yau bash ne, barkanku dai, Rabbi ya ba mu lafiya. Amin. Aya, lafiya uwar jiki.
Bo asibitin Tumbi ya ci gaba, ko ƙasa babu. Ta ko ina har dai kaga kwandon shara, ga wani abu ma ƙato, dama akwai irin wannan abun a duniya?
In Allah ya ba da, sai a gode masa, ai tsalle.
Birni ya yi gaskiya, ya ce ana rabo gado kyauta. Bo likita ya san da zuwan mu har ya fitar mana da namu. A nemo mana mai baro.
Lafiya uwar jiki, in Allah ya ba da, sai a gode masa, a yi
Baro.
Assalamu alaikum. Malam Iro.
Amin wa alaikum salamu. Wallahi mu har mun zo ma mun samu gadon mu irin na nasara. Kaga wannan?
Eh.
Ko a can ma za mu kwantar da shi a gida ai.
Ina, ai ba a nan ake kwantar da mutum ba, a ciki ake zuwa ake ganin likita.
To ina za mu samu likita tunda mun samu gadon mu ai kaga daga mun ganye ma sai mu koma.
A'a, likitan yana daga ciki, wannan ɗin an fidda shi ne, naku yana daga ciki, zo mu je ku ga likita.
To.
Yawwa.
Lafiya ƙarfin jiki, lafiya sirrin jiki, ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ai, sannunku da zuwa, sannunku, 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 bismillah.
Bo wannan abu mai laushin.
To, bo, bismillah. A, mara lafiya ne ya zauna mala.
To, joɗa ɗo.
Bismillah.
Ka, bismillah. Ka, aradu da ni na zauna a guri mai laushin can, aradu da na more.
Haka ne kam. Me ya samu yaron naka ne haka gaba ɗaya dai jikinsa ya ji sosai?
Likita, tun shekaran da ya wuce ya kwanta, mun ba shi magunguna na gargajiya kala-kala, ba mu san da asibiti ba.
To shikenan, ba matsala, za mu duba mara lafiyar ka, sannan sai mu gaya ma wato abin da ya same shi.
To likita, mun gode, mun gode likita, mun gode.
Alhamdulillah, ai Jauro abin naka ma zo da sauƙi. Domin mara lafiyar naka ma kawai ruwa za a ɗaura mai. Rara an ɗaura mai ruwa shikenan.
To, bo likita, ina ba wani kuɗin da za mu kawo?
A kai, haba Jauro, kar ka damu, ai mu nan asibitin Tumbi komai mukan ba da shi kyauta ne. Saboda haka za mu je a ɗaura ruwa, yaron ka ruwa ya sha ruwa ya gama lafiya sai mu sallame ku tafi gida.
To likita, mun gode. Akwai wani ma a gida za mu kawo shi, kuma za mu tafi da gadon mu na wanda aka ba mu ko?
A'a, mu mukan iya ba da magani kyauta zuwa ruwa, allurai har ma jini. Abun da ka ga babba ka tafi da shi ba shine gado, gado na asibiti ne. Yawwa, gado na asibiti ne, ba na wanda ake ba ku kyauta ba ne. Abin da muka ba ku kyauta asibitin mu, magani, jini, ruwa da gadon da za a kwanta kyauta. Kuma sannan akwai ma'aikatan mu wanda suke iya aiki sosai, suka ƙware wajen duba mara lafiya.
To.
Kar ka damu.
To likita, madalla.
Dole sai a hankali yawa.
To, bo na gane asibitin ne ya shiga da gado aka fidda shi waje. To.
Gaishe ki lahiya uwar.
Jiki babu mai hushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.